Mala'iku sun san me kai su wutar, amma za su yi musu tambaya ta wulaƙanci, tambayar ƙasƙanci, sai su ce musu ma salakakum fi saƙar? Me amsa su? Qalu lam naku minal musallina wa lam naku nud'imul miskin wa kunna nakhudu wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Kaga kaskanci ya tabbata. Saboda me? Saboda wuta ce makomarsu. Sai aka tambaye su me kawo ku wuta? Farkon amsa, lam naku minal musallin. Suka ce ba mu kasance daga cikin masu sallah ba. Ashe sallah garkuwa ce da take hana shiga ina? Wuta. Allah ka tsare mu. Wa qala Ibrahim at-Taymi, yani ila as-salati al-maktuba bil adhani wal iqama. Yace abin da ake nufi da wannan kaskancin da zai same su a gobe alƙiyama shine rashin yin sallar farilla da ba sa yi. Ba sa yin sallar farilla wadda ake kira masalla da kuma iqama. Wa qala Sa'id ibn Musayyab, Sa'id ibn al-Musayyab yana cewa, wasu suna ganin littafin su an yi kisra da Sa'id ibn al-Musayyib, to kuskure ne. Sa'id ibn al-Musayyab da yin fata akan ya'un ko yana cewa la'ana Allahu man sayyabani, Allah ya tsine mu duk mutumin da ya maimun da suna na a matsayin kisra ba matsayin fata. In ka mayar shi da kisra kamar wanda yake farautaccen da aka kamo a yaƙi kenan, shi ko ba bawa ba ne, babansa ba bawa ba ne, dan me zaka mai da shi a matsayin bawa? To matsalar larabcin kai canjin wasali yana canza mai ma'ana. Yana cewa kanu yasma'una, waɗannan mutane sun kasance suna jin hayya ala salah, hayya ala falah. Za su ji an kira sallah an ce hayya ala salah, ku yi gaggawa zuwa ga sallah, ku yi gaggawa zuwa ga samun babban rabo, amma ba za su zo ba. Fala yajibun wa hum asha salimuna, ba za su zo ba, lafiyar su lau, kuma suna cikin ƙoshin lafiyar, ba su da matsala, amma ba za su zo sallar ba. Akwai su ko babu su? Akwai su. Waɗansu mutanen ‘yan ƙarƙa mata salatin ba zai bar kasuwar ba sai ya ji ladan ya fara iƙama. Bayan kuma kiran sallah sha'uri ne da ake nuna ma ka bar abin da kake yi, kai gaggawa zuwa ina? Sallah. Ka zo ka yi arwala don tinkara sallah. Amma wallahi wani sai iƙama zai ce ai za mu samu ragowar, ko ya samu raka ɗaya, ko ya samu biyu, ko ya samu uku, amma ya yarda dai sai ya asara. Bayan malaman tafsiri suna fassara faɗin Allah ta'ala was-sabiquna as-sabiquna ula'ika al-muqarrabuna, suka ce as-sabiquna masu gaggawa wajen zuwa sallah a farkon lokacinta. Wani suka ce sabiqun bil khairati. Allah ya raba su gida uku: akwai sabiqun bil khairati, akwai al-muqtasid, akwai kuma mai zalimu li nafsi. To sabiqun bil khairati wanda baya bari a kira sallah ba yana cikin masallaci ba. Muqtasid shine sai lokaci yayi an kira sallah sai ya shigo masallaci. Zalimu li nafsihi kuma sai lokacin ma ya wuce ya zo ya ta gameji sallar fulani duk ya haɗa su ita yi. To ina muka faɗa mu? Sabiqun bil khairati ko muqtasiduna muka faɗa? Kaga akwai matsala ke. Akwai daga cikin salaf magabata wanda ya ce wallahi shekara ta 40 Ban taɓa ganin ƙeyar wani a sallah ba idan ba ƙeyar liman ba. Me yake nuna maka? Kullum yana ina? Sahun gaba. Bai taɓa ganin ƙeyar mamu a sallah. In ya ga ƙeyar mutum, waye? Liman. Amma waye ga ƙeyar mamu? Shekarar 40 yana wannan. Baya makara a sallah, ya san lokacin sallah, duk abin da yake yi shi dai sallah ce ta kawo shi duniya. Zai bar duk abin da yake ya je masallaci. Ana samun mutumin da baya makara a sallah, kullum yana masallaci. Allah saka ma dattijanmu da alkhairi, maza da mata. Sai ga ranar Juma'a, musamman masallacin sarki, za a ƙarfe 9 ya yi wanka, ya sa yadin safari irin ɗan canan nan, ya shafa turare ɗan goma, ya ɗauki carbinsa ya masallaci. In ya je fara salati da zikiri da hailala, istighfari, ba abin da yake sai wani sai bayan sallar Juma'a, bayan la'asar, sannan ya tashi da wasu gida. Haka mata kaga sun yi farin uniform ranar Juma'a, da tijai suna masallaci tun safe, su share masallaci, su zauna kuma su ta zikiri, suna istighfari, suna hailala, suna salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko sun ji yunwa ba su fita. In kaga sun fito, jaddada arwala suka fito yi. To yanzu ba al'amura ƙara lalacewa suke. Wannan baƙiyatu salihat ɗin, baƙiyatu salaf, neman su ake ana rasa su. Alhamdulillah, galiba idan mutum ya yi ritaya a wajen aiki, yanzu babu zuwa ofis, ko mutum ya yi ɗan sanda ya gama, ko ya soja ya gama, za ka suna lizimtar masallaci, masha Allah. A nan Kano akwai masallacin da in ka je galibin irin tayin, in ka je masallacin Ali bin Abi Talib, masallacin dangi, duk irin tayin da tije ne. Da wahala ka je ka samu yan dattawa dattawa irin mu haka, ba ka samu ba. Duk wanda suka yi ritaya ne, sun gama aikin gwamnati, yana yi sa rigarsa, yanzu babu aiki, kaga ya yi babbar riga, ko aiki ba za a mata ba, saboda shi da duniya sallama suke. Yana masallaci ya ta ibada. Yanzu yara kuma ana kasuwa, ana kasuwa wajen hada-hada. Allah sauƙi, Allah gyara. Wa qala Ka'ab al-Ahbar, Ka'ab al-Ahbar yana cewa: wallahi ma nazalat hadhihi al-ayat aya illa fi allazina takhallafu 'an al-jama'a. Yace wannan ayar bata sauka akan kowa ba wallahi sai ga mutanen da ba sa zuwa sallar jam'i. Fa ayyu wa'idin ashaddu wa ablagh min hadha liman taraka as-salata fil jama'a ma al-qudrati ala ityaniha. Yace ka ban labari, wani irin bala'i ne da kuma tsananin ukuba za a yi ma mutumin da yana da ikon da zai zo sallar jam'i amma ya ƙi zuwa sallar jam'i, ya yi sallarsa a gidansa ko a shagonsa ko a ofishinsa. Wannan bala'i. Bismillah. Yana da ikon zuwa sallah amma ya ƙi zuwa, ya yi zamansa a ofis. Shi ba zai je sallah da ƙananan ma'aikata ba, shi babba ne. Ko Alaji ne a kasuwa, shi ba zai sallah da leburorinsa ba, saboda leburori za su ɓata mai farar shadda. To da kake wa, in ka mutu, abokan nan naka masu kuɗi ba su za su ɗauko maka raka ba, talakawan nan su za su ɗauki gawarka. Abokanka ba su da su maka wanka ba, talakawan ne za su yi maka wanka. To me kake kyama? Me kake kyama? Ko ya ce maka in ya zo masallaci Ana damunsa da roƙo, da haka ba zai zo masallaci. To ka gode ma Allah ana roƙarka. Da Allah ya ga dama sai amma juyin waina, kai ne za ka koma kana mai roƙon mutane. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa wai washkur fada'ila sun illahi idh ju'ilat ilayka lalaka inda nasi hajatu. Ka gode ma ni'imar Allah da ya sa mutane ne suke da buƙata gare ka, da an ga dama sai ya sa kai ne kake da buƙata zuwa gare su. Ya za ka yi? Allah ya sauke. Na taɓa ganin alhajin da aka ce shi baya zuwa saboda akwai masu maula, ba zai zo ba. Na ce Allah ya kawo lokacin da zai fahimci cewa ƙimar jam'i ta fi mai alkhairi da ya zama mai rowa, ya yi kansa rowa kuma ya ma al'umma rowa. Allah nuna masa wannan lokacin. Wa amma min sunna, abin da ya tabbata a sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake bayani akan muhimmancin zuwa jam'i, fama sabata fi sahihaini, ya tabbata sahihaini Bukhari da Muslim. Idan aka ce sahihaini yana nufin mai littafin Bukhari da kuma Muslim. Duk wanda ya soki wannan littattafan munafiki ne, babu alkhairi tare shi. Duk wanda zai soki Bukhari ko soki Muslim zindiki ne, zindiki ne, zuciyarsa kafirci ce, saboda maganganun manzan Allah sallallahu alaihi da ayyukansa ne ke suka. An fahimta? Anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa laqad hamamtu an amura bis salati fatuqam, na yi nufin na ƙudiri aniyar in umarci sahabbai su tare sallah, in sa wani ya wuce gaba ya zama liman, sauran zama mamu. Sun ma'amur rajulan fa ya ummun nas, in umarci wani daga cikin sahabbai ya zama liman. Sun ma'an taliq ma'iya bi rijal ma'ahum hazmin min hatabin ila qaumin la yashhaduna salata fil jama'a. Yace wallahi, manzo Allah ne bai ki faɗa haka. Yace wallahi na yi niyyar in yi umarni da a tara sallah, in sa wani ya ja sallar, ni kuma in ɗibi wata tawaga ta sahabbai, kowa ya je ya ɗibi wuta ya ɗauko itace wanda ke da wuta a bakinsa, in ce ku zo mu ji. Ina za su je? Su tafi gidajen mutanen da ba sa zuwa sallar jam'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa uhriqa alaihim buyutahum bin nar, in sa kona gidajensu da wuta wallahi. Me yasa ba sa zuwa sallah? Wala yatawa'adu bi harqi buyutihim alaihim bin nari illa ala tarki wajibin ma'a ma fil buyuti min zariya wal mata'. Ba komai yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nufin ya je kona gidajensu tare da abubuwan da ake da su na kayan alatu da kayan jin daɗi a gidajensu ba, sai dai saboda barin wajibi daga cikin al'amuran da suke wajibi a addini, shine halartar sallah mai jam'i. Mun fahimta? Rashin zuwa jam'in su yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai musu wannan hukumar. Ashe mutum yayi sallah a gida yana da ikon zuwa masallaci, wannan bala'i bala'i ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tausaya masa saboda mata da ƙananan yara wanda wannan bai zama wajibi a gare su. Amma idan ya ga wani bai zo masallaci ba, wani bayana, wani bayana, ya ci abi layin gidansa, ta ƙona gidan shi. Amma akwai mata, akwai yara wanda su babu wannan wajibin a kansu. Mace ta yi sallah a ɗakinta, a ƙuryar ɗakinta, ya fi alkhairi ta zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi sallah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Ita mace ta yi sallah a gida ya fi alkhairi da ta zo masallaci. Wa fi sahih Muslim Ya zo Sahih Muslim anna rajulan a'ma, wani sahabi makaho ya zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala, sai ce: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, laisa li qa'idin yaquduni ila almasjid, ba ni dan jagora wanda zai jawo ni ya kawo ni na masallaci. Wasalan Nabi sallallahu alaihi wasallam an yurakhisa lahu an yusalli fi baiti, sai ya nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai rangwame dan yayi sallah ina? A gidansa. Dalilin me? Ba shi da ɗan jagora. Farakhasa lahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: je kai sallah gida. Falamma walla, ya juya baya ya tafi gidan nasa, fada'ahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi ce: malam makawo, ya ce na zo, dawo. Bayan an bashi mai izini, to yanzu dawo. Sai dawo. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ce masa: hal tasma'u nida bis salah, kana jin kiran sallah da ake yi in kana gida? Qala na'am. Sai ce: ya Rasulullah, ina jin kiran sallah. Qala fa ajib. Yace to dole sai ka zo masallaci kuwa, ko ba ka dan jagora sai ka zo masallaci. Wannan sauƙin mun ɗauke shi, ko da kana makaho ba kar ɗan jagora sai ka zo, ma dama dai kana jin kiran sallah. Ina ga munafukan da suna jin kiran sallah suna ƙara jawo bargo? Kaga wannan haɗari ne mai girma. A Yaman na ga labarin wani dattijo makaho wanda bayar ɗan jagora, in ya ce zai ɗan jagora sai ya biya shi, to baya da ɗan jagora. Amma kun san me yayi? Wallahi saboda zuwa masallaci da tsananin son sallah ya sa aka so mai igiya ya ƙullata daga masallaci zuwa gidansa. Kwana aka dinga yi da ita, aka dinga kwana da igiyar na gidansa. Wallahi idan ya tashi zuwa masallaci yana fitowa ƙofar gidansa kawai lalaba zai lalaba igiyar da ya kama ta, sai dinga dogar sanda yana tafiya da igiyar, ya shiga wannan kwana, shiga wannan kwana, har ya dawo masallaci. Saboda tsananin mai riko da wannan haƙƙi na musulunci. To mu na rasa mai yake damu, ba ma ganin irin wannan tasirin na addini ga wasu daga cikin al'ummarmu. Makaho ya sa aka ja mai igiya daga gidansa zuwa masallaci. Kai da idanunka da ƙafafunka da kunnenka kana jin kiran sallah ba za ka je. Na taɓa ganin bidiyo na wani yaro balarabe ne, in yana tafiya ya kamata a ce kowane mai zuciya ya mai hawaye, wallahi malam. Saboda shi ne na farko a murɗe Allah yi shi, a naɗe yadda ka san taya haka yake wallahi. Amma idan zai tafiya birgimawa yake yi, wannan wuyan nasa sai ya shimfiɗe da ƙasa ya birgima kamar kana tura taya, sai ya wuntsala ƙafafunsa. Za ka ce ya Allah, wannan bawa me ya maka ka halicce shi a haka ya Allah? Haka yake birgima, ba hannu ba ƙabar ba kan ko ina birgimawa yake. Amma wallahi da aka yi hira da shi ya ce sallah ba ta wuce shi. Dalilin ma wasa da sallah da mutane ke yi, aka samu wanda aka yi hira da shi cewa ga wanda yake cikin hali na lalura da baya iya tafiya, baya haka haka da hannun shi, sai dai dinga mirginawa, amma sallah ba ta wuce shi, kuma bakinsa ma baya fita, domin yana magana irin gwara-gwara ne yake, amma wallahi sallah ba ta wuce shi.
Shi yake kira liman.
Na?
Ka gan shi ko? Masha Allah. Shi yake jiran liman, baya jiran wai sai an tara sallah. Da kansa zai je masallaci har asuba. Kuma abin da ma zai baka mamaki, masallacin ma matattakala gare shi, ba wai kamar wannan masallacin ba ne da za ka birgimo ko ka a birgina zai dinga yi. Akwai steps, ina jin ko step ɗin ya kai 8 ma kafin a shiga masallacin, amma kai ke mirgina. Amma mu da idanunmu da kunnuwanmu da lafiyarmu da ƙafafunmu ba kowa ke zuwa masallaci. Allah ya sauke. Wani ma yana kusa da masallaci ko, amma ba zai zo ba. Allah ba mu ikon zuwa. Warawahu Abu Dawuda an Amr bin Umm Maktum annahu ata an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah. Akwai Amr ibn Umm Maktum makaho ne, makaho ne baya gani. Sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innal madinata kasiyatul huwami was-siba. Ya Rasulullah, ka san dai Madina gari ne wanda ke cike da ƙwari, irin abinda Bature yake cewa rodents. Ba ƙwari irin kiyashi nake nufi ba, irin kamar gafiya, irin su a ɓera ya yi kaɗan, irin tsari, irin wayannan dai dabbobin da suke cutar da mutane haka. Kamar wanne da wanne kenan? Ha? Ban ji ba? A'a, duk wannan sun yi ƙanana. Kunama ba sa cikin wanda ake cewa huwam. Irin da suka fiya ɗin, wanda zai suke ɗan da ɗan tudu-tudu haka. Bushiya ya yi ƙarama ce ta haka. Me take yi? Ha? Irin tsarin kenan ko? Kada, a ai kada sai wajen ruwa. Kun dai gane me nake nufi ko? Su ne alhuwam. Dabbobi ne waɗanda ‘yan gajejjeru gajejjeru haka suna cutar da mutane kuma. Wasu ba kuma akwai irin kuraye masu farauta. To gashi makaho ba ganin su kuma yake ba, kuma ga suna da yawa a Madina saboda akwai duwatsu da suke hawa su sauko su shigo gari su ɗan ci abincin da aka rage da sauransu. Garuruwan da suke kusa da dazuka za ka irin wannan dabbobin suna shigowa cikin gari su ɗan ci abincin da aka rage, su yi ɓarna, su kama kaji, su gudu. Wa ana rajulun darirul basar, ya ce kuma ni mutum ne mai raunin gani, banda makaho, mutumin da yake iya gani haka haka dishi dishi, mai sunan shi? Na'am, makaho shi ne da baya gani gaba ɗaya ko? To a'a makin darirul basar shi ba gani yake ba haka, yana ganin bishi bishi, in abu ya wuce kamar nan to can gaba ba zai gani ba. Dindimi da kyau, dindimi ake ce masa. Sai ya ce sha'ir dar, shasi'u dar, ai ba'id dar, ya ce kuma gidana nesa yake da masallaci. Ma'ana kaga yana da uzuri kenan ko? Wali qa'idun la yula'imun, amma ina ɗan jagora da yake kawo ni masallaci amma ba ma daidaitawa da shi, bai mun ba, ko ya dinga fasgata, ko ya ƙi zuwa da wuri, ko irin dai mai baya ba shi abin da haɗin kai. Fa halli rukhsa an usalli fi baiti ya rasulullah, yanzu ina da rangwame da ya sa in sallah yanzu a gida ba sai na zo masallaci ba. Faƙala, sai manzo Allah sai ce masa hal tasma'u nida, kana jin kiran sallah idan yi? Qala na'am, ya ce ina ji. Qala fa ajib, manzo Allah sai ce to ka amsa maza ka zo masallaci. Fa inni la ajid laka rukhsa, ni ban ga kana da samun sauƙi a cikin wannan harakar ba, dole sai ka zo masallaci.
Saboda wajibi ne ka cika wannan umarnin. Ko ya haƙuri, mura ta shaƙe gaba ɗaya. Amin, amma ba ta masu kuɗin bacci wannan. Fa haza rajulun darirul basar, ga wannan mai gani ba daidai ɗin ba, yana da mai muka ce ɗazu, yana dindimi, amma ga shi ya kawo ƙara, shaka ma ya jiri mil mashaqqa fi maji'i lil masjid wa laysa lahu qa'idun yaqudu ila al masjid, wa ma'a hadha lam yurakhis lahu النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة في بيته، فكيف بمن يكون صحيح البصر سليما لا عذر له؟ إن dai mai dindimi wanda baya da mai kawo cikin masallaci cikin jin daɗi, ba ba shi uzurin ya zauna gida ba, to ina ga mu da muke da lafiya, muke da ƙarfi, wani uzuri muke da shi a gaban Allah? Dole mu zo ina masallaci. Kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya gina tashi kuma ya zo masallaci da kansa. Kada ka bari wannan damar ta jam'i ta wuce ka. Walihaza lamma su'ila Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an tambayi Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara musu yadda, an rajulun yasumu min nahar, mutumin da yake azumi da rana, wa yaqumu layl, ya qiyamul layli da daddare, wala yashhadu juma'a wala jama'a, amma baya zuwa sallar juma'a, baya zuwa kuma sallar jam'i. Faqala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce, in mata ala haza fa huwa fi nar. Inda ya mutu a wannan halin, yana yin azumin rana, yana ƙiyamun laili, amma baya zuwa sallar juma'a, baya zuwa sallar jam'i, to dan wuta ne, dan wuta ne. Saboda waɗancan ayyuka shi yasa kanshi su suka zama dalilin hana shi zuwa abubuwan da shari'a ta ce dole su yayi. Azumi naka ne, ƙiyamun lail taka ce, amma jam'i wajibi ne, jam'i wajibi ne. Yana daga cikin hikimar malamai suka ce, kamar yadda Imam Shaukani ya kawo shi daga cikin ababen da malamai suka kalla cewa me hikimar liman idan ya gama sallah ya juya, me hikimar ta? Kawai saboda ba a so ya kalli gaba za ce ya kalli yamma? A'a, hikimar da ya sa aka ce liman da ya gama sallah ya juyo ya kalli mamu, ɗaya daga cikin hikimomin shine dinga dubawa dama, tsakiya, hagu, waye bai fito sallah ba, waye bai zo sallah ba. In yana da buƙatar a je a duba a gani me ya faru, a je a duba a gani, wataƙila bayar da lafiya, wataƙila ya mutu, bai da mai zuwa ya bayanin wane ya mutu da daddare, shi kaɗai yake kwana a gida misali. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya kwana shi kaɗai saboda gurin irin wannan abun, ka mutu ba kowa. Kwanakin baya nake gano wani bidiyo ana nuna cewa ga wani mutum ya mutu shekara 2 ba a san ya mutu a cikin gidansa, ko a Kaduna ne ko a ina ne na ga ana nuna shekara 2 ba a san ya mutu. Kaga ba daidai ba ne ka dinga kwana kai kaɗai a cikin ɗaki ba, ka kwana tare da mutane. In ka gwamno ne ka je ka yi aure, sai son kuɗin bala'i, sai iri kaza iri kaza za ka auro, ga sunan 'yan 350, ka je ka amso su mana fi sabilillah rasul. Eh mana, wallahi akwai mata masu arha, akwai masu tsada irin naku, sai ka samu masu sauƙin. In ka je Borno ɗin matan za a baka ma sadaka sadaka ma duka, ba wani tsada gare su ba. Matan bare bari wani tsada gare su ma, duk ba su da tsada. Sai ka je ba. Ha? Masu arha sun fi ibada ko? Ka ji ko? Wai 'yan 350 ɗin ma sun fi ibada, sun fi biyayya. Allah ba mu masu albarka. Wa qala Abu Huraira, Abu Huraira Allah ƙara masa da ya ce, La'an tamtali'a adhan ibn Adam rasasan mudhaban khairu lahu min an yasma'a nida wala yajib. Ka ɗibi narkakkiyar dalma, narkakkiyar dalma, kun san ta dai ko? Mai zafi, ka zuba a kunnen bani Adama, ka cika mai kunnen sa narkakkiyar dalma, wallahi ya fi alkhairi akan ya ji kiran sallah da kunnen su kuma yake zuwa. Sallar jama'a wajibi ce jama'a, jam'i wajibi ne. وروى عن ابن مسعود وروي عن ابن مسعود عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kuna jin murya ta sosai kuwa? Tana fita? Saboda ni kunne na ma ya toshe saboda mura, ba ma gane kuna ji nake ko ba ku ji ba, amma dai tana fita murya ko ba matsala. Man sami'a munadi bi salati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa duk wanda ya ji ana kiran sallah, falam yamna'uhu min ittiba'ihi uzra, ba abin da ya hana shi zuwa nan sallar sai uzuri da yake da shi mai ƙarfi. Qila huma al-uzr, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, wani irin uzuri ne za a iya daga mutum kafa akai? Qala khawf, yana tsoron halaka ko barayi ko wani abin da zai iya cutar da shi idan ya fito, ko gidansa yana nesa babu aminci a gari, in ya fito zai iya cutuwa. Au marad, ko yana da rashin lafiya da ba zai iya takawa ya je ba. Lam tuqbal minhu salatu allati salla, ya'ni fi baiti, idan yayi wannan sallar a gidansa to ba karɓe ta ba. Ma'ana in ba uzuri gare ka ba da zai iya hana ka fitowa masallaci, kamar lokacin da ake Boko Haram da sauransu, ai wasu garuruwan an hana su fitowa masallaci asuba. Kaga wani uzuri ne, ba wai dan suna so suka ki fitowa sallar ba, uzuri ne wannan. Ko mutum ya zama yana rashin lafiyar da ba zai iya tafiyar ba gaba ɗaya, to wannan shi manzo Allah sai ce yana da uzuri. Amma idan ba haka ba, yana jin kiran sallah yayi sallah a gida, wannan sallah ba a karɓe ta ba. Kuma hadisin sahihi ne. Wa akhraj al-Hakim fi al-Mustadrak an Ibn Abbas aidan qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathatu la'anahum Allah. Ibn Abbas Allah ƙara masa yadda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane uku Allah ya tsine musu albarka. Na farko, man taqaddama qauman wa hum lahu karihun, wanda ya wuce ba mu mutane sallah shiga limanci ba sa so, kana ce sai ka zama liman, to wanda wannan akwai tsinuwar Allah a kansa. Irin mutanen masu bala'in son shugabancin, ka ce dole sai ka ba mutane sallah ba sa son ka, ka naci, to akwai tsinuwar Allah a kansa. Wa imra'atan, da mace batat wa zawjuha an alaiha saqit, mijinta ya kwana yana fushi da ita, ta ki amince mai, ta ki yarda da shi, akwai tsinuwar Allah a kansa.
Malam, kamar an dakata saboda karatun baya fita yanda ya kamata kuma ana jin sa sosai. A ɗan sa kofi in ya so sati mai zuwa sai a ci gaba.
A bar mu
Abin da yake nesa yana tafiya nesa.
ba dai kuna ji ba kuna mu je zuwa ko in yi haka yanzu ana ji sosai ko? Tayyib. Matar da ta kwana mijinta yana fushi da ita dan bata ba shi haɗin kai ba. Wa rajulun, da mutumin da sami'a hayya ala salati, ya ji an ce hayya ala salah, hayya ala falah, summa lam yajib, amma bai zo ba. Hadisin da wannan tarkibin da'ifi ne, amma kowace gaba kuma a cikin hadisin ta da shaida a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta? Wa qala Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib Allah kara masa yadda yake cewa la salata li jaril masjid, makwabcin masallaci in yi sallah gidansa baya da sallah.
Wanda yake maƙwabtaka da masallaci in yayi sallah gidansa babu ta, illa fil masjid, sai dai dole ya zo masallaci. Ila man jarul masjid, aka ce masa waye jarul masjid? Qala man sami al adhan, shine wanda yake jin kiran sallah. Duk wanda yana nuna maka muhimmancin zuwa ina jam'i. Hadisin sahihi ne mawqufan ala Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Wa rawa al-Bukhari fi sahihi, ya zo a cikin sahih al-Bukhari, an Abdullah bin Mas'ud, daga Abdullah dan Mas'ud Allah kara masa yadda, qala, yana cewa man sarrahu an yalqa Allah gadan musliman yawm al-qiyama falyuhafiz ala haula'i salawat al-khams haythu yunadi bihinna. Duk wanda yake so ya haɗu da Allah a gobe alƙiyama salim alim, yana mai aminci, to ya kiyaye salloli guda biyar a inda yake ana kiran sallah kansu. Fa inna Allah shara'a li nabiyyikum sunan al-huda, Allah ya shar'anta ma annabi sallallahu alaihi wasallam sunnoni na shari'a, wa innahunna min as-sunan al-huda, wannan kuma suna daga cikin shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakhallif fi baiti la taraktum sunnata nabiyyikum. In za ku ce za ku yi sallah a gidajenku ba za ku zo jam'i ba, wannan ya nuna kun bar sunnar annabinku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke. Walau taraktum sunnata nabiyyikum ladalaltum, wanda kuma ya bar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama batacce, ya bata. Wala qad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiq ma'lumun nifaq aw al-marid. Mu sadda muna sallah, ya ce waɗanda muke ganin ba sa zuwa masallaci su ne waɗanda muka san cewa munafukai ne, su ne ba sa zuwa sallah. Ko mutumin da muka sanya cikin tsananin rashin lafiya, wanda wannan yana da uzuri da ba zai iya zuwa masallaci ba. Walaƙad kana rajul yu'ta bihi yuhadi bayna rajulain hatta yuqamu fi saf. Mun san ana zuwa da mutum masallaci a jawo shi akan kafaɗa, a zo da shi masallaci, a tsaye da shi a cikin jam'i, hatta yuji abi ilal masjid li ajli salatul jama'a, saboda bai da lafiya, amma haka za a zo da shi a ɗaura shi a sau don ya samu sallar mai jam'i. Wa kana Rabi bin Khaytham, Rabi bin Khaytham ya kasance saqada in shaqqihi fil falij, yana da shan inna, paralyze yake da shi na gefensa. Fa kana yakhruj ila salah yatawakka ala rajulain, yana dafa mutane biyu, gashi da shan inna, sai a ɗauko shi a kafaɗa, wannan ya riƙe nan, wannan ya riƙe nan, ƙafafunsa suna jan ƙasa, sai an zo da shi masallaci saboda sallar jami'i. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa, ya aba Muhammad, ya kai Abu Muhammad, qad rukhisa laka an tusalli fi baitika anta ma'zur, kana uzuri da za ka yi sallah a gida, me sai ka takura ma kanka, ka tsaya gida ka yi sallah mana. Ƙala, sai ya ce musu, fa yaqulu huwa kama taquluna, ya ce haka yake, ina da uzuri da zai sa in sallah a gida, walakin sai dai kuma asma'ul mu'azzin yaqulu, yayin da mai kiran sallah yake kiran sallah ina jina cewa hayya ala salah, hayya ala falah, faman istata'a an yujiba walau zahfan aw habwan falyaf'al. Ita ina jin wannan sai hankali na tashi, wallahi ba zan iya daurewa ba. Dan haka duk mutumin zai iya zuwa ko da jan gindi ne, yana jan gindin sa haka ya zo masallaci, ko ya zama ana jan shi yana rarrafe, to wallahi ya amsa. Kada ka yadda ka bar sallar jam'i kai zaman ka a gida. Wa qala Hatim al-Asam, Hatim al-Asam yana cewa fatatni marratun salat tul jama'a fa azani Abu Ishaq al-Bukhari wahdahu. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamaki ya cika shi. Yace wata rana sallar jam'i ɗaya ta kuce mun ban same ta ba. Sallar jam'i ɗaya ta kuce mun ban same ta ba. Yace amma abin mamaki, Abu Ishaq al-Bukhari shi kadai ne ya zo ya mun ta'aziyya, ya zo ya mun jaje akan hasara da bala'i da na samu kaina a ciki. Ban samu sallar jam'i ba a yau. Ya shi kadai ya zo ya mun jaje, ci abun mamaki. Ya ce walau mata li waladun, amma na ɗana ne kuma ya mutu. Ya ce la'azani akthar min 10,000 insanan, da mutum sama da mutum 10,000 za su zo su yi min jaje, su mun ta'aziyya saboda ɗana ya mutu. Amma abin mamaki, mutane ba zo mun jaje na yi hasarar sallah ɗaya ba. Li'annar musibatu duniya inda nas ahwan min musibatu din, musibatu din ahwan inda nas min musibatu duniya. Yace musibar addini ta fi sauƙi kenan za wajen mutane saboda musibar duniya. Yace ɗafa a duniya na same shi, ko in tafi in bar shi ko tafi ya bar ni. Yanzu saboda ɗa kowa zai zo min ta'aziyya, amma na rasa sallah, wai mutum ɗaya ne ya zo ke mun jaje. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma ta shiga uku, an shiga uku. Magabatanmu da idan aka ce wani bai samu sallah ba yau ta asuba a jam'i, wallahi raƙumi raƙumi ake hawa gari gari a shigo a zuwa mai ta'aziyya, sannu sannu da bala'in da ya same ka, sannu da masifa da ka samu kanka ciki, ka samu kanka ciki dinga cikin hasararru, yau baka samu sallah asuba ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce ayin sallah azhar ba da kai ba, a zuwa ta mai jaje, ta mai jaje. Yanzu ba ai daga dara ma zai shigo, au hakun gama sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, yanzu shi zai tayi sallah, baya ganin azhar da yayi. Wa kana ba'd salaf yaqulu, ɗaya daga cikin magabata yana cewa ma fatat ahadan salatul jama'a illa bi zambin asabahu. Yace wallahi ɗaya daga cikin ku bai taɓa ran sallar jam'i ba face sai dalilin wani zunubi da ya saba ma Allah da shi, Allah na so ya mai uquba sai ya haramta mai sallar jam'i, sai ya haramta mai sallar jam'in nan. Wa kana Ibnu Umar, Abdullah bin Umar yana cewa kharaja Umar yawman ila ha'idin lahu. Sayyidina Umar ya fita ya tafi lambu, gidan gona, ya tafi gidan gonarsa. Faraja, yana dawowa daga wannan gidan gonar, wa qad sallan nas al-asr, yana zuwa sai ga ayi sallar al-asr bai samu sallah ba. Fa qala Umar, sai Umar ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai kama istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bala'i ya samu Umar kenan. Fatatni salatul asr, sallar la'asar ta wuce mun, na ya asarar sallar la'asar fil jama'a a cikin jam'i. Ushidukum anna haidi ala masakin sadaqatun. Yace na rantse da Allah, ina shaida muku da Allah, wannan gidan gonan nawa lambun na ba da shi sadaka fi sabilillahi ga miskinai. Shi ya mun dalilin rashin samun sallar la'asar, to na haƙura ne, na yi sadaka da shi, na ba da shi. Liyakuna kafaratan lima suni a Umar, dan ya zama kafara akan abin da na aikata na laifi. Har aka yi la'asar ina ce ina kallon bishiyar dabino, ina kallon kaji da dabbobi, la'asar ta wuce ni, to wallahi na haƙura da shi, na ba miskinai fi sabilillahi. Wal haidu bustanu fi nakhl. In aka ce haid, wani waje ne da aka zagaye wanda ke da dabino ko 'ya'yan itaciya a cikinsa. Mu yi haƙuri mu tsaya nan saboda murya ta shaƙe, sai kuma sati mai zuwa watakila mu dawo mu ɗan refreshin baya-baya sai mu haɗu, tun da babin ma ya kusan ƙarewa. Sati mai zuwa sai mu ƙarasa shi insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi daidai kuma Allah ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ba mu afuwa a kansa. Sai a kira sallah.